أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kamar yadda ran nan na faɗa cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu wannan rana ta hutu, bayan mun yi karance-karancen da za mu yi mun gama, za mu gaya ma kanmu irin yadda ya kamata mu kasance a tun daga gida zuwa masallacin idi, zuwa dawowa gida, zuwa yawatawa cikin gari kamar yawon sallah da wani abu da ya kama da shi. Duka mun yi wannan maganar, kuma gashi insha Allah muna ɗan da sauran lokaci da bai wuce mu ɗauki minti 7 ba mu yi amfani da shi, tunda 5:30 ta yi yanzu. To, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa yana kiran mutane waɗanda suke muminai masu imani, wanda suke kuma musulmai, cewa ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Irin ƙaunar da Allah subhanahu wata'ala yake ma bayansa mu kenan, saboda mi? Saboda ƙaunar shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kuma ɗauko mu cikin al'ummatai gabaki ɗaya, aka ce mana kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kenan khairu ummatin da aka ce mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zama fiyayye a cikin annabawa baki ɗaya, ba annaba kaɗai ba, cikin halittar Allah gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen dukkanin halitta. Duk halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fiyayye a cikinta. To da haka ma sai muka zama mu ne fiyayyen al'ummatai. Amma ina kirarin da Allah subhanahu wataala yake mana na kuntum khayra ummatin nan ta'muruna bil ma'ruf, wato kuna yin horo da aikin alhairi, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hani daga abun ki. To wannan shine kenan, tunda an kira mu hayar al'umma, mu ne fiyayyen al'ummatai, muna yin horo da aikata alheri, muna kuma hani da abun ki. To ba wani abu ya ja mana ba kasancewa mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka kasancewar mu tare, kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mana mu kiyaye kawunan mu daga wuta. Ku anfusakum, ku kiyaye kawunan ku, wa ahlikum, da kuma iyalinku, ahalinku baki ɗaya, naran, wutar da take ba irin wannan wutar bace ta duniya. Ita wutar duniya da muka sani ana haɗawa ne da karare da itace da robobi da ledodi in ana so ta tashi. To ita kuma waccan wutar ta lahira, makamashinta wa qudahan nasu wal hijara, makamashinta mutane ne da kuma duwatsu. Da mutane da duwatsu ake makamashinta. In mutum ya kasance lalle wanda yake mai tsoron Allah, ai mun taba karanta tarihin wani dutse nan, dutse nan da aka ce wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tare, ya ce ya je wajen dutsen can ya bashi ruwa, ya sha ruwa, ya ce yana jikin ruwa. Da ya sai dutse yake ce mishi ai shi yaushe rabon shi da ruwa, wannan dutsen ya daɗe rabon shi da ruwa a jikin shi, me yasa ruwa suka kwaye mashi? Yace a tun da ya ji wannan ayata sauka cewa ita wutan nan da aka ce za a an tanade ta saboda makiya Allah, to wa quduhan nasu wal hijara, makamashinta mutane da kuma duwatsu. To shi abin da yake damuwa shine bai sani ba shin ko yana cikin duwatsun da za a yi makamashin da su. Shine tashin hankalin da yasa ya dinga zubar da ruwan jikin shi suka kare. To amma dan adam, kun Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin Alƙur'ani cewa amana, wannan amana da aka ɗauke ta za a bayar da ita. Sammai ho innan sammai da kuke gani an ba su amana, ba su iya ɗauka amana, suka ji ba su iya ɗauka amana. Da sauran wasu halittan, ɗan adam da bala'in shi da kuma shiga uku ɗin shi misali, ya ce ya ɗauka. To amma yanzu me muka ɗauki amana, me muka mai da amana? Ana cin amana da yawa. To da haka kasancewa mu 'yan adam kenan mu dinga yi ma junanmu abin da Allah ya mana umarni a kai, shine mu dinga faɗakar da junanmu Zuwa ga bin tafarkin Allah subhanahu wataala da yake cewa na mun ji wannan ku anfusakum wa ahlikum naran wa qudan nas wal hijara. Ita wannan wuta kuma alaiha mala'ikatun gilazun, tana da wasu mala'iku masu kaushin hali, shidadun, masu ƙarhi, kuma su yadda suke la ya'suna Allah ma amarhum, duk abin da Allah ya musu umarni ba su sabawa, kawai aikatawa suke yi. Da an ce musu ba wata wata, da an ce musu khuzuhu fagulluhu summal jahima sallu, babu saurara, cikin kyaftawa kawai za su kawo mutum su naɗe shi su jefa shi wuta. To don haka mu iya kiyaye kanmu daga wannan wutar. Wannan wutar akwai hanyoyi da yawa da ya kamata mu bi domin a kiyaye kanmu daga shiga wuta. Shine mu zama masu riƙon, masu cika alƙawali. Kada mu manta alƙawali muka ɗauka tsakaninmu da Allah na za mu yi ibada. Kuma Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ba a halicci mutum da aljani ba sai dan su yi bauta. To mun zo duniya kuma muka ce ba za mu yi bautan nan ba. Ina magana alƙawarin da muka ɗauko? Wannan alƙawali ne, dole mu cika shi, sannan mu cika alƙawalin tsakaninmu da bayan Allah ma idan mun ɗauka. Idan ta wannan hanyar ne za mu kiyaye kanmu daga wannan wutar. Sannan ta hanyar za mu kiyaye iyalinmu daga ita wannan wutar shine ta hanyar da za mu zo wajen faɗakar da junanmu. Wane, abin da kake yi bai dace ba, to ka bari. Wance, abin da kake yi bai dace ba, to a bari. Allah subhanahu wataala ya ce abu kaza haramun ne, kaza haramun ne, to ba wai sai mutum yana aikatawa ba. Allah subhanahu wataala ma ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. To wannan shi yake nuna mana dole mu taimaki junanmu. Ku yi taimakekeniya a wajen jin tsoron Allah da kuma biyayya a wajen Allah, wato kada ku yi taimakekeniya wajen sabawa Allah da kuma shishigi a cikin lamarin Allah. In ka taimaka ma dan uwanka ya aikata sabo, to kai ma za ka samu zunubi. Saboda aka cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya assasa wata sunna ko kuma ya assasa wani aiki mai kyau, wannan aikin aka dinga aikata shi, shi dai yana da ladan ya assasa ana yi, kuma sannan zai dinga samun ladan waɗanda suka aikata ana yi. In ka koya wa mutum sallah, duk sallar da zai yi har ya ƙara sallolin shi, ya ƙara lokacin shi ya gama, sai an baka lada. Ta duk sallah sai an baka lada. Ka koya wa mutum karatun Alƙur'ani, ya iya karatun Alƙur'ani, duk lokacin da ya karanta Alƙur'ani an bashi lada, sai an baka lada. Ka koya wa mutum ayyuka dai masu kyau. To haka nan in ka koya ma mutum ƙwallo, in ya buga a rubuta mai zunubi, in ya buga kuma a rubuta maka zunubi. Ka koya ma wani ƙarya, in ya yi ƙarya a rubuta mai zunubi, a rubuta maka zunubi. Ka koya mai zagi, duk ya yi zagi rayuwar shi ta duniya sai an rubuta maka zunubi har ya mutu. Ko da ko kai baka duniyar, ka mutu ko, to wannan aikin da ka koyar ana yi, zunubi zai dinga isko ka kabarinka. Kamar yadda in ka koyar da aikin alheri, lada za ta dinga isko ka kabarinka. To dan Allah mu yi haƙuri da cewa rana ɗaya tsawo. Na san nan ɓangaren ku ne masu cewa rana ɗaya tsawo ce, kuma mafi yawancin wasu lokuta an fi samun laifuka na keta shari'a ta ɓangaren ku. Ba bukukuwan sallah ba, hatta da bukukuwan da aka saba na yau da kullun, suna da ɗaurin aure, idan ana yin su akan samu sha'ani na keta shari'a daga ɓangaren ku. Ɓangaren ku mata nake magana. In an yi magana ku ce rana ɗaya tsawo, in an yi magana ku ce Allah na tuba na sahurce, in an yi magana ga su nan dai ku ta kawo. Wato ku sani duk abin da ake gudu da mutum ya dinga aikata zunubi, abin da ake gudu shine baka san lokacin da zaka mutu ba. Baka sani ba shin kana cikin aikata zunubin nan lokacin ka ya cika wannan aikata zunubin, duk shi ake gudu. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mutum ana tayar da shi akan abu, yana mutuwa ne akan abun da ya rayu. Haka kuma in aka tashi tayar da shi, za a tayar da shi akan abun da ya rayu. Ta kenan duk ibada ka in ka mutu cikin zunubi, to za ka tashi cikin zunubi. In ka mutu a mugun wuri, haka za a tayar da kai tare da waɗanda suka rayu a irin wannan wurin, suka mutu kafin ka, ko kuma suka mutu bayan ka. To da haka mu kula tun daga wajen shiga ta sa tufafi, wanda alhamdulillah wannan abun ana tattauna shi sosai, kuma wallahi Ni nan wurin ku na tabbata kun sani, kawai dai yanayi ne irin na rayuwa, kun san cewa bai ba kyau. Tunda tsakanin da Allah nan wurin nan cikin kuɗin, duk da ni ba ni da wuta, ba ni da aljanna, amma zai yiwu cikin ku idan wata yi wata shiga ta zuwa masallacin idi ko kuma ta zuwa yawon sallah, ba za ta taɓa farin ciki ba mu haɗu da in haɗu da ita, ba za ta yi farin ciki ba. To amma akwai ƙeƙashe, akwai bushewar zuciya da bushewar ido ko wato kunya, rashin kunya, akwai rashin kunya na ƙarshe. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza lam tastahi fasna ma ita." Idan baka jin kunya, to ka aikata abin da kake so. In dai baka jin kunya, to ka aikata abin da kake so. Da haka nan din duk irin shigar da wata yi ba ruwanta. Mu ɗimi ba uwaye gare ta ba gida, ta yiwo shiga ta tsallako ta baro iyayenta, kai ɗin banza da yi. Kila iyayenta sun mata magana ba ta jiya ba, saboda su kuma ba su bata mata rai, ba su iya mata, ba su iya tilasta mata a ce to ba dai yawon sallah ba ne, ba a zuwa kwata-kwata. In kuma kina son ki ta yi, to a sa hijab, a yi shiga ta musulunci, in za a ta yi a ta yi. To umarni dai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ridallahi fi ridal walidain wa suhudallahi fi suhudal walidain." Wato yarda Allah tana tare da yarda iyaye, haka hushin Allah yana tare da hushin iyaye. Duk wanda iyayen shi suka yi hushi da shi, to Allah ma ya hushi da shi. Wanda kuma ya samu yarda iyaye, to ya samu yarda Allah. Duk abin da ake gudu a dai zo a yi, me ake cewa, a yi karkon kihi daga jin daɗi zuwa wuta, duk shine abin da ake gudu. To ɓangaren mazaje kuma akan samu wasu masu 'yan majalisu wanda sallar da ta gabata mun ɗan ji wasu 'yan kishin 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 waɗanda mu ba ma ta da irin wannan labarin, kuma ba ma son ana zo ana ta da shi. Yanzu gashi wasu tun wannan lokacin da suka tabbatar da cewa labari ya zo gare mu sun bar makaranta kwata-kwata. Asarar wa? Asarar su ce. Kuma mu ba jin daɗin mu ba ne, ba jin daɗin mu ba ne, saboda akwai zalunci da zaka iya makanka, akwai zalunci da mu ma zaka iya mana. Duk da yake Allah ne shaidan mu cewa daidai gwargwado abin da ya kamata mu gaya muku mun gaya muku. To yau sai aka samu ta yana aikata wani abu wanda bai dace ba, sai a ce yanzu wane dan makaranta kaza ne, bari a kira malam wani a gaya mai. Sai a kira waya a ce ai ga wasu nan wurin. Wani ma cewa zai da Allah muna son ganin ka nan, ka aza wani abun alheri ne, amma so ake ka zo a nuna maka baɗalar da wasu ɗalibai da kuke tare da su suke yi, ko kuma a baka labari. Kwata-kwata ma bai kamata ba a ce sai an kawo maka labari. A yadda kake iya ka ɗauki waya ka kira wani malami ka gaya mai ga wasu nan suna laifi, ko kuma ka ɗauki waya ka kira mahaifin wata yarinya ko wani yaro da yake wani abu ka gaya mai, kai me kake yi? Kai ba ka san lada ne? Kai ba ka san Allah ya shirya maka naka iyali? In kai ƙoƙari wurin shiryar da wasu, sai Allah ya shirya maka naka. To amma yau in aka ce ga dan wani yayi laifi, sai ka koma da kai aka koma gehe ana cewa ai kaza kaza wani kaza kaza wani kaza kaza, kuna cin naman shi kuna aibata shi da laifi, to ku din ma ba za ku tsira ba, bale ƴaƴanku. To kaka gada ma ƴaƴanka bala'i wanda ba su ji ba su gani ba da jikokinka. In ka gama yana wani abu, in baka iya kai mashi magana ba, to ka kama bakin kai shiru, ka aji wannan magana gare ka, ka ajiya gare ka. Da haka mu dai tsakaninmu da ku mu gaya muku gaskiya, ko kun ɗauka ko ba ku ɗauka ba, mu gaya ma kanmu gaskiya, mu yi ƙoƙari ko mu yi amfani da ita. Bukukuwan sallah bukukuwa ne da idan ba manta ba, in muka taru a masallacin idi, Allah subhanahu wata'ala yana kafa mala'ikunsa shaida cewa duk wanda ya halarci wannan wurin masallacin idin an gafarta mai zunuban shi. Sai dai daga masallacin idin kafin zuwa gida wani ya mai da fiye da wanda aka goge mai. To wace irin asara tafi wannan? Ka bar abin da kake yi ka tai masallacin idi, Allah subhanahu wataala ya gafarta maka saboda ka je masallacin idi, ka je ka taru an sallah da kai, kafin ka zo gida ka lale wasu zunubai. Shi yasa saboda kula da irin wannan aka ce in za mu tafi masallacin idi, tun daga gida da ka tashi kai ta ka kama tasbihi, Ka kama tasbihi. Allahu akbar, Allahu akbar. Haka za ka yi kai ta tasbihi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wallahu akbar wallahu akbar walillahi alhamd. Kai ta karanta cikin zuciyarka ko kuma a bayyane. Inda irin lokutan baya da suka wuce ne, da muna iya wannan tare da ku. Sai mu ce misali sai mu yi wata mahaɗa, sai mu haɗu a wani wuri, duka 'yan makarantar nan mu haɗu a wani wuri. Za mu je masallacin idi. Gaba ɗaya za mu haɗa bakin mutum guda ya karanta mana wa'annan muna karantawa har mu je masallacin idi mu zauna. In muka zo kuma ba a nafila, kawai da ka zo masallacin idi abin da aka so ka samu wuri ka zauna ka jira liman ya zo ku yi sallah. Kuma in ka zauna din, wai wannan tasbihin da kake shi zaka ta maimaita. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd. Haka zaka yi ta karanta. Dan haka ko ba wannan ba ko baka riƙe ba, kai ƙoƙari ka samu tasbihin da zaka dinga karantawa. Kada ka tai kana ta ga hanya ana cin naman wani da kai. Bayan zaka je a goge maka zunubanka. To da haka dai inda aka fi samun matsaloli shine a dawo, ko da yake ko masallacin idi yanzu za a iya samu yanzu na cikin ku idan kun zo masallacin idi, kai bar mana. Ya zo masallacin idi wasu ba sallah suke ba. Na sha faɗa mana in ce in muka zo masallacin idi mu kula da alwala. Mu kula da alwala. Da yawa mutumin da zai yi wanka kawai da ya yi wanka bai alwala kawai ya isa kaya ne ta masallaci. Kuma ya ta masallaci sallah zai yi. To da haka ku iya kiyayewa. Wanka ba shi ba ne alwala. In kayi wanka sai kayi alwala ka sa kayan ka ta masallaci. Kuma in ka tafi daga tafiyan ka daga gida kana tafi kana wannan tasbihin, kana kule da alwalarka. Ka je masallacin idi dama ba wasa za ka yi ba. In da'irar zikiri za ka tafi, ka tafi da'irar zikiri. In kuma zauna za ka yi ka jira liman, ka zauna ka jira liman. Amma ka tabbatar da alwalarka na nan. Ai kun gane? Ai kuna jigo? To da haka musamman ma kuna wurin wa'annan 'yan kasuwa da ake samu masu kasuwanci kuma duk ku ne ka zuwa kuma su da abubu. Ku zo kuna ci musu kasuwa, ku kuna su suna samun kasuwancin suna riba, ku kuma kasuwar ku tana faɗuwa. Kasuwar ku duk kun faɗi. To da haka a kula sosai. In an yi wanka ana alwala. Sannan ɓangaren sa tufafi ba dole ba ne sai ka ci bashi ka sa tufafi sabi. A tufafin ka da kake da su wanke ka goge ka sa abinka. In ma baka iya gogewa wanke ka sa ka tafi da kayan ka ne da haske. Ba dawowa za ka yi ba bayan ka dawo kun ji Bahaushe da cewa wai sallah ta wuce ta bar wawa da bashi. In ka sa kanka wata da ka ci bashin da kakka ci bashin sallar ba wasa za a yi za a kuma lokacin zuwa za ya wuce. Dan wata ta ce maka ba kai kwalliya ba, ƙyale ta. In ta ji haushi in sallah ta dawo taimaka dinki. Taimaka dinki. Dan wata ta ce baki kwalliya ba ko kuma wani wai kina son ki birge wani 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 banza ki birge shi ki ci bashi. A zo a yi ta bala'i da ke wajen biyan bashi. Wanda kike son ki ma kwalliya, ki gaya mishi ya so miki kaya, in bai so miki kaya shi za ki ma kwalliya, in bai so miki kaya bar kwalle ki. Dole ne in ya ji haushi kayan a taso idi ya ƙoƙari ya so miki kaya, in ya ga ki can da wasu kayan da bai yarda da su ba. Kayan a taso idi ya so miki kaya ya kawo miki gida, ya kawo miki gida ki hito ki ma cikin mutane da su. Amma mu kula sosai. Bangaren ibada a kula da alwala, sannan a kula da zikiri idan za a tafiya. Ba ta ake ana cin nama ko ana ƙarya ko ana wasu labaran banza ba. Haka ya an tahi daga cikin sunna dai a yi wanka, a sa sabin tufafi, a sa turare, sannan a tahi ana zikiri. Sannan in aka tafi wajen dawowa bayan an je an zauna ana tasbihi, an jira liman, liman ya zo an yi sallah. Idan aka gama sallah ka saurari huɗubar da liman zaye. In liman ya gama huɗuba za a taso a dawo gida. Dama misali ko kana yin layya to jira za ka sai liman ya gama huɗuba, saboda mi yana iya hoyuwa ka taso daga masallaci bayan an sallame sallah ka zo gida ka yanke ragonka, liman bai gama huɗuba yanke ragon shi ba, babu layyarka. Ka da yanke rago za ku ci nama. Amma ka tsaya liman ya yi huɗuba ka tabbatar da liman ya yanke rago, ko kuma in ma ka baro masallaci da wuri to ka zo gida ka jira sai ka tabbatar da cewa eh liman ya yanke ragon shi, ka samu labari ko kuma an wace ke daga masallaci zuwa wanga lokacin, to sai ka yanka ragonka. Amma dai a tsaya a ji huɗuba. Shi abin shekara guda, rana guda cikin shekara. Sannan ku ɗin nan wayanda kuke yanzu ga ku a makaranta, da Allah ku kula. In aka tashi masallaci Nan cikin ku in akwai masu sallah saman mota, su bar sallah saman mota. Da Allah kai wanda ya sallah saman mota wannan shekara, wannan sallah. Masu hawa can saman hangar ɗin mota ko kuma saman mota sai sallah. Wanda ya sallah saman mota babu sallar shi. Ka wuce saman hangar duk ga duk hilin nan na idi a ce sai ka hau saman wani abu kai sallah. To gara kai zaman ka gida. Sannan masu in an gama sallah ɗin nan a tashi kuwa ana gudu. Kai da ya kamata ka tashi da zikiri, ka tai wajen mota da zikiri, a shiga mota kana zikiri a dawo gida. Ina magana a dawowa gida, in an je an gama huɗu ba, in za ka dawo ka je ta wagga hanyar, in za ka dawo to ka sake kyauta hanya. Yana daga cikin sunna. Ai muna ganewa. To da Allah mu kula sosai. Allah subhanahu wataala a cikin wannan kwanuka wanda bai mallaki ragon layya ba, Allah ya mallaka muna. Wanda bai mallaki tufafi na sallah ba, Allah subhanahu wataala ya mallaka mashi hanya mai sauƙi. Sannan na gaya mana na ce za mu yi ƙoƙari mu ga ta ɓangaren haɗama, shi ma wannan an magance shi. A maganin ɓangaren haɗama da aka ce ka yi layya, ba ce in kayan ragonka na layya ba, daga kai sai kai za ka ci, wato daga kai sai iyalinka za ka ci. Yanzu haka makwabcinka bai yi ba ko makwabtanka ba su yi ba, sai a yanka ya tsokoki, a yanka, ana iya kasa kashi uku misali. Kaga gida kai da iyalinka kashi biyu, kashi ɗaya kuma a raba ma makwabta. To amma kuma kada a zo a yi wato walbani walbaka. Ka ce wane wata shekara ya kawo mun, bari in yanka a kai mai. Bayan ko kila ya yanka ragon da hinaka. A'a, a dai saboda Allah waɗanda suke kusa kusa a fara, waɗanda aka tabbatar da ba su yi ba a fara sallama su. Sannan akwai wani abu shi ma wanda wannan sai dai kila wani lokacin ya iya kiyayewa. A su masu yin layya, ana gasa wajen layya. Ana gasa wajen layya. Bayan ko ba wai ka yanka ƙaton rago ba ne, ba shi layya ba. A ba ka yanka rago na miliyan 1 ko na jikka 100 kaza ba, ba shi ba ne. Alƙur'ani Allah subhanahu wataala cewa yi naman da kuka yanka na dabbar da kuka yanka ko kuma jininta, babu abun da yake Allah yake amfana da shi. Ba ruwan Allah da su. Mi Allah yake buƙata gare ku shine tsoron Allah. Shine ai saboda Allah, ai saboda Allah. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum. Wannan tsoron Allah naku yi saboda Allah shine Allah yake so. To da haka mai ƙoƙari in ma za mu yi layyan mai saboda Allah. Kada mu ce bari in yi tunda wani wacce shekarar da ya bai bani ba, ni ma ga shekarar in na yi ni zan yanka rago ya ga cewa na isa. Yanzu nan ma gaba ne ma zan kira shi ma a ci naman bai ci ne. A ba haka na ba, da Allah ai saboda Allah. Sannan a ƴan uwa wanda ka san abokinka ne ko ɗan uwa ne, kada kai ƙoƙari kada ka mance da shi wajen raba layyarka in kayi, wajen raba layyarku in kun yi. Ga su malam nan wurin, ga malam shugaba, a yi ƙoƙari a ga cewa alhamdulillahi an wadata su malam shugaba na ba nan wurin. Yanzu aka ce kowa zai kawo a nashi gudunmawa. Ai kun gani malam wanda ma yayi layya sai dai tayi. Eh? To kada a yi ruwa. Makwabta a wadata maza makwabta da nama. Sannan wajen cin naman da Allah a ci a hankali. Kada a ci da yawa. In aka baka da yawa ka samu ka tara da yawa, na san wasu za su yi ta ƙoƙari su samu yadda wani bai samu ba. Kowa ƙoƙarin yake ya ga sai yayi wata leda ko yayi wani kwano. To in kai wani kwanon kai ka zauna lokaci guda ka canyi. A bi a hankali saboda yana iya kawo rashin lafiya, yana iya kawo gudawa, yana iya kawo wasu rashe-rashen lafiya. Kuma a kula kada a ci, kada a yawaita cin kitse. Sannan bayan kitse, wannan tare da ake yi na mai, ya kamata an wuce wannan, an wuce wannan yayin. Ku daina wannan tare-taren saboda mutum na iya tara ma kanshi abin da yake haramun ne. Kun ga ai Allah subhanahu wataala ya hana mana shan jini. To wannan taren da zaka yi, in kai taren zaka ga wani lokaci jini na da sati. To kuma in ka je ka sha jini kaga ai wacce an kai. To bayan wannan ma dai akwai cuta da yawa cikin wannan. Don wannan ruwan da suke hita jikin dabbar, ai in ka bincika zaka iya samun cuta ce. Da ka iya kulawa sosai. In an tashi a dinga ci tsoka uku ko huɗu zuwa dai bakwai haka. Sannan kada a mance, ana so, kamar yadda aka ce ana so ranar idi na ƙaramar sallah da Bahaushe ka cewa na sallar azumi, ranar wan safe ana so kafin ka tafi masallacin idi ka ci wani abu, saboda ka bambanta da shaidan yayi nan kayi nan. Saboda shi shaidan da shi da mutanen shi ran sallah suna azumi ran sallah, saboda ai ba su yi azumi ba can an daure su.
To ran sallah suna yi azumi saboda baki in kai azumi ranar sallah, kai da shaidan ka shiga tawaga tai. To amma sai aka ce ita kuma babbar sallah ana so idan an tashi da safe, akar makallahu, in kuna an tashi da safe sai a kame baki, kada a ci komai sai an dawo daga masallacin idi, sannan a ci wani abu. Sannan abin da aka fi so in aka dawo din, kamar malam da za su yi layya, sai ka fara samun anta wadda ka yanka ragonka da ka yanka kenan, ita za ka dan fara ci, wato ka buɗe bakinka ita, sannan a ci gaba da cin abinci. Ai kun gane? Ba ni manta shekarar da ta gabata ma da muka dawo daga masallacin idi, abinda muka buɗe baki da shi naman waccan shekarar shi an ka ɗauko mana mun ka buɗe bakinmu da shi. Don haka Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa da alheri. Sannan jammalan insha Allah ta'ala rabbi, sannan daga nan mu san in mun tai kuma mu ci gaba da shirye-shirye na dawowa hutu insha Allah. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, ya biya mana dukkanin bukatu. Istighfari 11, Allah ya ba mu ruwa na rahama.
Allah ya ce zai samu zuwa ba gona.
La ilaha illallah 11. Allah ya tsare mana imanin mu da mutuncin mu, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Salatu annabi 11. Allah ya biya bukatun yan uwanmu da masoyan mu baki ɗaya.
Fatiha ma salatul fati.
Fatiha da salatul fatiha.
الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Allah ya karɓa.
Kai ka kuɗi zo ga ɗauke ka.
To sai kuma in Allah subhanahu wata'ala ya mana dawowa lafiya. To shikenan. Bye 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 go. Masha Allah.